Tun dai asalin al'amarin, matar sojin ruwan da ya ta bayyana cewa mijin nata Abbas Haruna an ɗaure shi ne na tsawon shekaru 6 ba tare da wani laifin a zuwa gani ba. Al'amarin da ƙarshe ta ɗauki matakin kwarmata wa duniya abin da ya faru, domin dai ko babu komai mijin nata ya samu sauƙi. Jami'in sojan ruwan Abbas Haruna a ƙarshe dai ya shaƙi iskar 'yanci bayan ɗaurin na shekaru 6 da ya sha a hannun manyan nasa, a wani lamari da matar tasa ke cewa tsananin ƙeta ce da mugunta aka nuna wa mijin nata. A wani faifan bidiyo da gidan rediyo da talabijin na Brekete Family da ke birnin tarayya Abuja, Najeriya, ya zanta da matar sojan dai, ta bayyana cewa mijin nata an gana masa azaba da kuma hukuba, duka dai a wani yanayi da ta kira mugunta ce na manyansa. Ta ce a lokacin da ta yi ido biyu da mijin nata, ta shiga rudani da damuwa mara iyaka. To amma dai babu komai, duk irin yanayin da ya shiga ita kam tana son mijin nata kuma tana tare da shi mutuka raba.
Sun kore shi, sun fitar da shi daga gate. Ko sun nuna ba na son abuna ne, wallahi ina so, ina son shi. Hakan da suka, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Na gode wa Allah.
Kan ba na ce ki haƙuri ba. Kullum kina kuka, ina ba ki haƙuri kuma na ce ki haƙuri.
Oh, let's appreciate. Well done, Seaman. Allah ya maka albarka.
Na ce ki haƙuri.
Allah ya maka albarka. Thank you. Thank you. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ki zauna, ki yi haƙuri, ka zauna kai ma, ka zauna da ita ne in kana son ta zauna, kai ma ka zauna, ya haƙuri.
To sai dai makonni 2 tun bayan kwarmata wancan lamari, a wata gaba da a iya cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sai gashi Seaman Abbas Haruna, sojan ruwan da matar tasa ta yi zargin cewa shekaru 2 kenan an tsare mata shi, ya shaƙi iskar 'yanci. A faifan bidiyon da an gano Seaman Abbas Haruna na lallaɓar matar tasa a cikin gidan rediyo da talabijin ɗin na Brekete Family, yayin da ita kuma matar tasa ta fashe da kuka a wani yanayi mai matuƙar taɓa zuciya.
Sun fitar da shi daga gate. Ko sun nuna ba na son abuna ne, wallahi ina so, ina son shi. Hakan da suka, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Na gode wa Allah.
Kan ba na ce ki haƙuri ba. Kullum kina kuka, ina ba ki haƙuri kuma na ce ki haƙuri.
Oh, let's appreciate. Well done, Seaman. Allah ya maka albarka.
Na ce ki haƙuri.
Allah ya maka albarka. Thank you. Thank you. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ki zauna, ki yi haƙuri, ka zauna kai ma, ka zauna da ita ne in kana son ta zauna, kai ma ka zauna, ya haƙuri. Ya haƙuri, Seaman. Ya haƙuri. Akwai cosmate ɗinka ma suna son su zo su gaida ka, ka zauna don Allah. Ya haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, zauna. Husaina ce fa take maka magana, yawwa. Don Allah zauna, Seaman.
Inda za a iya tunawa, rundunar sojin ta ƙasa ta ba da umarnin gudanar da bincike tun bayan wancan faifan bidiyo take bayanin irin azaba da kuma ukubar da aka yi mijin nata. To sai dai har ya zuwa yanzu babu wani gamsasshen bayani na wancan bincike ya gudana. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin ta ƙasa, Brigadier General Tukur Gusau, ya tabbatar da cewa tun a wancan lokaci za su gudanar da bincike, domin kuwa rundunar sojin ta ƙasa runduna ce da ke biyo kowane ɗana ta haƙƙinsa. Yana mai cewa hatta batun shari'a cikin gida da ake wa duk wani jami'i da aka zarga da aikata wani laifi, ana gudanar da adalci domin dai samar da daidaito da kuma zaman lafiya tsakanin jami'an rundunar. Yayin da shi ma shugaban sojin na ƙasa, General Christopher Gwabin Musa, ke cewar bincike dai tuni ya fara domin dai gano hakikanin abin da ya faru. Har ma dai a wancan lokaci ya alkawarta cewar rundunar sojin ta ƙasa za ta sanarwa da 'yan Najeriya sakamakon binciken da aka gudanar. To sai dai har ya zuwa yanzu a iya cewar shiru kake ji, babu wani gamsasshen bayani. Da safiyar Juma'an nan ne dai labarin sojan ruwan Abbas Haruna da mai ɗakin nasa ta fallasa irin kubar da ake yi masa shekaru 6n da suka gabata ya sauya bayan da shi da mai ɗakin nasa suka bayyana a cikin tashar ta Brekete Family.
Mai ɗakin nasa dai Usaina cikin rawar murya da kuka ta shaida wa tashar cewa sun kore shi ko sun ɗauka ba na son sa ne, amma dai har ya zuwa yanzu duk irin mawuyacin halin da ya shiga sakamakon tsananin azabar da suka yi masa, ina nan ina ƙaunar mijina. Kafin nan dai sai da ta yi wa al'ummar Najeriya godiya kan yadda suka tallafa mata har aka kai ga sakin mijin nata. Sai dai abin da 'yan Najeriya ke son sani shine ko an saki sojin ne ko kuma zai ci gaba da aikinsa, ko kuma dai sun sallame shi daga aiki ne. To sai dai abin tambayan dai har yanzu shine, shin an kore shi daga aiki ne ko kuma zai ci gaba da aikinsa? Birgediya Janar Tukur Gusau dangane da kowane hali aka sallami sojin. Jiya aka sake shi, sannan kuma an kore shi daga aiki. Mai magana da yawun rundunar sojin ta ƙasa, Birgediya Janar Tukur Gusau, ke cewa an sake shi tun jiya kuma an sallame shi daga aiki ma baki ɗaya. Bisa al'adar aikin soja da ma sauran ayyukan gwamnati a Najeriya, idan aka kori mutum daga aiki to ba za a bashi haƙoƙinsa ba. Kotun soji ce dai kawai take da haƙƙin korar mutum daga aikin soja a Najeriya. Yanzu dai abin jira a gani shine sakamakon binciken da rundunar tsaron ƙasar ta ce ta yi a dangane da lamarin. Dama dai babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, ya sha alwashin yin bincike kan wannan batu. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wani lamari makamancin haka ya faru da wata matashiya ita ma a rundunar sojin ta ƙasa. Da ita ma rundunar sojin ta ƙasa ta yi zargin cewa mahaukaciya ce. A don haka ne ma babu dalilin da za su ci gaba da aiki tare da mahaukaciya. Al'amarin dai ya samo asali ne bayan da wannan sojar mace ta yi zargin cewa wani babban soja a rundunar ya yi mata fyaɗe har sau biyu. Babban dalilin kenan da ya sanya ta ta yi kukan, amma an kasa ɗaukan mataki. A ƙarshe kuma gashi an ayyana cewa an ma kore ta daga aiki baki ɗaya. Har ma dai daga ƙarshe Ruth ta ƙalubalanci rundunar sojin ta ƙasa. Idan dai har da gaske al'amarin yake, to da ta gaggauta sakin binciken likitan da aka yi mata, wanda wannan ne kaɗai zai tabbatar da cewa lami lafiyar talau. Kawai dai manya a rundunar sojin ta ƙasa sun ɗauki ɓangare ne.